تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Love becomes an avenue where the lives of decent girls are being ruined. What takes away their real sense whenever they are infatuation?
Duk lokacin da na ganki Nihal, sai na ji wani sabon farin ciki ya mamaye zuciyata. Ke ta daban ne Nihal, kin bambanta da sauran mata na wannan zamanin.
Duk abin da kake tare da shi gani kake kamar ya fi kowa Safras. Kana yawan yabona baka taɓa faɗan aibu.
Wannan yarinya ba kai ba ita, kuma auren nan ba za a yi shi ba daga nan har gaban abada.
Da girman Allah ki haƙuri.
Dausayi Films Productions comes with another full of love story, tragedy, sympathy, and weaknesses. Nihal, Nihal.
Yo Nihal, daga ni har ke baƙin ciki da tashin hankali shine abokin rayuwar mu a yanzu.
Na kasa bacci Safras. Duniya ta min zafi. Me yasa iyayenmu suka kasa fahimtar halin da muke ciki?
Hankali na tashi sosai da na ganta, sai na ji kamar na kamo hannunta mu taho. Sai dai abin da ya bani haushi da na ganta da wani gari suna tafiya.
Ai dama na gaya maka, wallahi ba ta kai take ba, barikin ta kawai ta saka a gaba.
Kiwon mahaifina nake Safras.
Ya hasala sosai Umma, zuciyarsa babu wata alamar sassauci. Shi yanzu ba ɗaukanta a matsayin ‘yarsa ta cikinsa, baya ƙaunarta kwata-kwata, ya tsane ta.
Na shiga uku.
Baiwar Allah ce Nihal mai tsarkakiyar zuciya. Baiwar Allah ce Nihal, komai za ta yi da gaskiya. Sanadin kunci na rayuwa ya sanya Nihal a damuwa. Nihal, Nihal.
Kin yi kuskure. Me yasa kika saki jiki da namijin da dadaro?
Ni ba mutumiyar banza ba ce. Kaddara ta ce ta zo a haka, dan haka ki iya bakin ki.
Amma ga wannan kaddarar taki ta miki bazata. Ta rasa inda za ta kawo ki sai bariki?
Bunsirin da kika kasa daurewa shine iba har gidana ya ci min danga. Ciki.
Wallahi in ban da darajar furfura da na wanka miki mari.
Mutuncin ɗanki kawai zaki iya karewa?
Dr.
Ya isa. Ki sani da ke ba zaman aure muke yi ba, zaman dadiro muke yi da ke.
Kai dakata ka ji. Ka cika namiji butulu, maci amana, mayaudari, azzalimi.
Kin san ina da kuɗi, zan iya yin komai akan mutuncin ɗana.
Na rantse da girman Allah, ko da sama zai dawo ƙasa, ƙasa ya koma sama, wallahi bai isa ya karɓi Samir ba, domin Samir ba ɗansa ba ne, ɗana ne kuma jinina ne.
An Abba FKD movie, executive producer Nusaiba Muhammad Sani, produced by Abban Dausayi, story, screenplay and directed by the genius director Abdulsalam I Imam.
Kisan kai kake son ka yi? Da wanne za mu ji?
Nihal, Nihal.
Rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna 'Yar Fari na marubuciya Zainab Bawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Idan mai sauraro bai manta ba, a baya mun tsaya ne a inda Abban Abdul yake cewa, ka je ka fara kwantarwa da mahaifiyarka rai idan da hali kada ka sanar da ita aiki na samu, mu bari akan na tafi nema mata magani ne. Ina son surprising nata don na ga tana son Madina sosai. To kawai Abdul ya ce ya miƙe zai fita. Hafiza da ke bakin ƙofa ta yi saurin komawa ta sanya murmushin cin nasara. A lokacin da zancen tafiyar ta zo kunnen Ummi ko kaɗan ba ta yi murna ba. A ranta ta san wata tsiyar aka ƙulla mata. Ko da ta ji ba ta amince ba, don haka ya sanya Abdul shi ma ya yi baya da tafiyar. Sosai Hafiza ta shiga tashin hankalin jin wai Ummi ba ta amince ba. Shi kuwa Abba yana kallon ci gaba, amma kuma Ummi na ƙoƙarin daƙusar masa da shi. Don haka ya je ya yi wa Hajiya bayani, a tunaninsa Hajiya za ta ɗaga hankali. Ba ta son tafiyar saboda shi ne babban ɗanta, kuma ba za ta so rabuwa da shi ba, amma kuma kawai sai ya ga akasin hakan.
Domin murna ya gani kwance a fuskarta fal. Ita kuwa Hajiya kawai ta samu kanta da murna ne, amma kuma cikin zuciyarta ba wai tana son tafiyar da zai yi ba ne. Nisawa ta yi kafin ta ce, duk da hakan dai Sadiq, ban ga laifin Safiya ba. Saboda a nan gida ma tana kallon irin abubuwan da yake faruwa a idonmu. Balle ka yi nisa da mu. Wannan aikin da ka samu kam ci gaba ne, amma kuma ina so ka sani. Ka yi adalci tsakanin matanka, duk wadda ka cuta a cikinsu Allah yana kallon ka. Sannan kuma a nan ma duk abin da kake yi, Sadiq, ina sane, yana kawowa kunnena. Dan ba ka da hankali kai ala dole kana so ka nuna wa mutane ka yi aure. Sai ka kama ɗiyarka ka jibga ka yi mata duka irin wannan. Wallahi Sadiq, ina faɗa maka, ka kiyaye haɗuwarka da Ubangiji. Cikin murya kamar wanda ya yi nadama ya ce, ki yi haƙuri Hajiya, insha Allahu hakan ba za ta sake faruwa ba. Allah ya sa, ta faɗa. A lokacin da take miƙewa tana faɗin, bari na je na rarrashi Safiya. Ai dole ba za ta yarda da kai ba. Halinka Sadiq sai addu'a. A baya ya bi ta yana surfa mata godiya har izuwa sashin Ummi. Ummi tana kallon ta ta tashi zaune. Da sauri Hajiya ta ƙaraso. Ta tallafo kanta tana faɗin, subhanallahi Safiya. Me ya same ki a kanki haka yake a nannaɗe da bandeji? Da sauri Abban Abdul ya dube ta suka haɗa idanuwa, gabaki ɗaya tsoro ya bayyana a fuskarsa. Ya san idan Ummi ta faɗa wa Hajiya dalilin jin wannan ciwon nata, ya tabbata wannan tafiya ta fasu kenan har abada. Da haka ya sanya shi tsorata sosai. Wata uwar harara ta zabga masa sannan ta kau da kanta gefe kamar ta ga wani abin cutarwa. Don haushinsa ne fal cikin ranta. Juyawa ta ta fuskanci Hajiya ta ce, Hajiya, wallahi na ɗan buga kaina ne jikin side drawer. Wata ajiyar zuciya mai ƙarfi Hajiya ta ce, Hajiya ta sauke wanda sai da Hajiya ta juya ta dubi. Wata ajiyar zuciya ya sauke wadda sai da Hajiya ta juya ta dube shi. Lokaci ɗaya zargi ya ɗarsu a ranta, ta san da wani abun a ɓoye. Cikin nuna tausayawa ta ce, ya aka yi hakan ta faru Safiya? Babu kowa ne a wajen? Babu, Ummi ta ba ta amsa a taƙaice. Juyawa Ummi ta yi ta dube shi cikin faɗa ta ce, Sadiq, wai yaushe za ka yi hankali ne kam? Ba na faɗa maka ban da barinta ita ɗaya ba idan tana buƙatar wani abun, ya kake so ta yi kenan? A gaskiya Sadiq, ka canza tsarinka ko za ka ji daɗi. Kansa yana ƙasa ya ce, insha Allahu hakan ba za ta sake faruwa ba. Juyawa Hajiya dai ta dubi Ummi ta ce, Safiya, na'am. Ta faɗa a lokacin da take tattaro nutsuwarta zuwa gare ta. Hajiya ta shafo fuskarta ta ce, Safiya, ban da ikon da zan ɗauke miki wannan jinyar. Amma da na ɗauke miki, Safiya, zuciyata tana yi min zafi ganin ki cikin irin wannan halin. A koda yaushe ban da addu'ar da ta wuce nema miki sauƙi wajen Ubangijinmu. Yanzun ina zaune Sadiq ya same ni da wani zance, na yi matuƙar murna don a halin yanzu babu wani abin da za mu buƙata mu da yaranki fiye da lafiyarki. Safiya, ki yi haƙuri ki amince da wannan tafiya. Insha Allahu sai kin ga alkhairanta. Sunkuyar da kai Ummi ta yi, haƙiƙa tana matuƙar ganin girman Hajiya, tana matuƙar jin kunyarta. Babu yanda za a yi ta nemi abu a wajenta ta kasa biya mata har in dai tana da hali. Cikin ladabi Ummi ta ce, na amince Hajiya, Allah ya ba mu alkhairinsa. Amin, Hajiya ta amsa yayin da take jawo ta jikinta. Zama ta yi gidan. Ta daɗe sosai yayin da ta yi ta musu nasiha mai shiga jiki. Har ta ga Ummi ta saki jikinta. Tana kallon Abban Abdul ta ce, Sadiq, ka faɗa min. Sadiq, ka faɗa min ka karɓo wa Abdul transfer, amma Asma'u fa, ya za a yi da ita? Ta wajenta ai babu matsala, ya ba ta amsa. Ai ita ta riga da ta gama exam na primary six ɗinta. Yanzu haka wani week ɗin ne za su yi get together. Yanzu haka zancen da nake yi ita za ta tsayar da mu mu kai zuwa gobe saboda certificate ɗinta. Kallonsa Ummi kawai take yi tana mamakin irin wannan tafiya suddenly haka. Ita dai jikinta ba wai ya gama bata don neman lafiyarta ba ne kawai. Hajiya ce ta kimtsa wa Ummi kayanta da na baby sis, yayin da ita kuma baby sis wuni cir ta a school don suna shirya yadda get together nasu zai kasance. Sai wajen dare kafin nan ta dawo gida.
Ummi na zaune bakin gado baby sis ta shigo da sallama. Ummi da ke kallon ƙofar ta amsa mata. Shigowa ta yi ta yi hugging umminta. Tana yi mata sannu da gida. Yauwa Ummi ta amsa sannan ta ce mamana, ya kika kai dare haka? Tana ƙoƙarin cire Arabian gown ɗin da yake jikinta ta ce wallahi Ummi, na bi gidan su Husna ne yau na gaida antinta. Jijjiga kai Ummi ta ce ai kuwa na so na ƙara ganin ɗiyata Husna kafin mu tafi. Amma halin hakan bai samu ba. Rigar da take hannunta ta yi trolling gefe tana kallon Ummi ta ce Ummi, me kike nufi da kafin mu tafi? Cikin karayar zuciya Ummi ta ce gobe za mu tafi baby sis. Ina za mu tafi? Ta yi mata tambaya a taƙaice. Sai da Ummi ta ƙara ta kawar da tashin hankalin da take kallo cikin idanuwan ɗiyarta sannan ta iya furta Madina. Girgiza kai baby sis ta fara yi tana faɗin no tana ja da baya. Ummi wacce hawayen idanuwanta wanda take ɓoyewa suka ƙarasa gangarowa ta ce baby sis, ki saurare ni kuma ki fahimce ni please. Toshe kunnuwanta ta tana faɗin no, I don't. Ba na son jin wannan maganar. Ummi wacce hankalinta ya ƙara dugunzuma ya tashi ta ce please baby sis, ki tattaro hankalinki kada wani abin ya zo ya same ki. Kuka ta fara tana faɗin baby sis ni ma babu yanda na iya ne. Shi ya sa ganin mahaifiyarta tana kuka ya sanya ta zo da gudu ta shige jikinta tana kuka tana cewa Ummi me yasa kika yarda da su? Wallahi za su ƙara cutar da ke ne. Ummi na jijjiga ta tana ƙoƙarin matse kukan da yake shirin ƙara zuwa mata ta ce na sani mamana, su da Allahnsu. Ai shi ya halicce su kuma yana kallon duk wani abun da suke yi. Shigewa jikin Ummu da ta ce Ummi hakan yana nufin an raba ni da Husna kenan? Saurin girgiza ta Ummi ta sannan ta ce a'a baby sis ki daina faɗin haka. Dan zuciyata ba za ta iya jurar a raba ta da Husna ba. Za mu dawo za ki ga Husnar mu. Ɗagowa ta yi ta ɗan yi wiping tear ɗin da ke kan cheeks nata ta ce Ummi ba za mu dawo ba. Za mu dawo mana me yasa kika faɗi haka mamana? Girgiza kai ta ƙara yi with feeling tears ta ce wallahi Ummi da kunne na na ji. Ummi da kunne na na ji Maman Hamida suna cewa idan mun tafi, mun tafi kenan for eternity. Ba za mu ƙara dawowa ba. Idan ma da mai dawowa sai dai ita da shi. Mu a can za a bar mu. Mu a can za a na barin mu kuma Ummi har da yaranta za a je, Habibu da Hamida. Wallahi Ummi ba na son tafiyar nan. Ummi wacce zuciyarta ta karye ta ce, Husna, ni ma babu yanda na iya. Hajiya ta sanya baki kuma ina kallon girmanta da ƙimarta fiye da tunanin mai tunani. Ba zan iya bijirewa maganarta ba. Kuka sosai baby sis ta sanya sannan ta ce Ummi ni kam ba zan tafi ba tare da Husna ba. Ina son ta sosai ita kaɗai ce ƙawata Ummi please ku bar ni a nan. Ummi wacce abin cewarta ya ƙare kawai ta kafe ‘yar tata da idanu. Ita kuwa baby sis ta ci gaba da surutanta tana faɗin Allah Ummi ba zan ƙara yin ƙawa ba har ƙarshen rayuwata in ba Husna ba. Ita kaɗai ce ta dace da ni. Ummi ke fa kika taɓa ce min ‘yar uwata ce kuma ƙawata ce. Don me kuma zan tafi in bar ta? Surutai ta yi har barci ya ɗauke ta, jin saukar ajiyar zuciyarta ya sanya Ummi ta fahimci cewa ta yi bacci. Don haka ta ƙagara jawo ta jikinta ta rungume ta cikin jikinta. Nan ta shiga tausayin kanta da ɗiyarta, yadda za su rayu ba tare da Husna ba. Ita kanta ta san Husna ta zama jinin jikinsu, ta zama ‘yar uwa, shaƙiƙiya kuma aminiyarsu. Rabuwa da ita ba ƙaramin babban tashin hankali ba ne. Da Salama Abdul ya shigo ya same su a haka tambayar Ummi ya yi me ya faru. Nisawa ta yi sannan ta sanar da shi me yake faruwa. Wata ajiyar zuciya ya sauke bai ce komai ba Ummi ta ci gaba da faɗin Abdul kai kam ka ji daɗi. Da ba ka da sabo sam ba za ka damu ba. Ba za ka tsinci kanka mai jin zafin rabuwa ba. Ni kam a halin yanzu ji nake kamar za a raba ni da ɗaya daga cikinku ne. Raba ni da Husna da za a yi, wallahi na shaƙu da yarinyar nan. Husna haske ce ga rayuwarmu Abdul kuma ko da daga kaina Za ka gane hakan. Ba wai don ya fahimci me take nufi ba, kawai ya furzar da wani huci mai ɗaci. Cikin murya mai rauni wacce idan ana yin ta ka san dole mai yin ta zuciyarsa ta taɓu. Ya ce, "Ummi." Ɗagowa ta yi ta dube shi, tsantsar tashin hankali ta gano cikin ƙwayar idanunsa, wadda ita kanta sai da ya ba ta tsoro. Cikin rawar murya ta ce, "Abdul, me ya faru? Wani abu ne ya same ka?" Girgiza kai ya bai amsa mata tambayar ta ba. Sai ma wata tambayar da ya jeho mata ya ce, "Ummi, wa ya faɗa miki ba ni da wanda na shaƙu da shi? Wa ya faɗa miki ban da wanda zan ji zafin rabuwa da shi? Ummi, a halin yanzun da na fahimci idan muka tafi, dawowarmu za ta yi wahala, ji nake raba ni da wannan gari kamar raba ni da raina ne. Ummi, zuciyata zafi take yi min. Ummi, da ba don ina tsoron Allah ya kama ni da rashin yi wa mahaifina biyayya ba, to da ba zan tafi ba. Ina da wani abu mai muhimmanci a rayuwata cikin wannan garin." Shiru ya kawai ya dafe zuciyarsa haɗe da rintse idanuwansa. Ummi wacce ta saki baki tana kallonsa kawai tunda take da Abdul, bai taɓa jero mata kalamai da ta wuce uku ba. Bata taɓa ji ya furta abin da yake zuciyarsa ba. A iya saninta da shi, ta san Abdul yaro ne mai kawaici da kuma zurfin ciki. Mene ne haka ya shiga ransa? Wannan wane abun ne yake so ya tarwatsa mata yaro? Mene ne haka wanda yake da mahimmanci gare shi, wanda ya kasa yin kawaici a kansa? Lallai wannan abun mahimmancinsa ya kai mahimmanci. Hannu ta miƙa masa haɗe da furta, "Abdul, matso nan kusa da ni." Babu musu ya matso kusa da ita. Rungume shi ta yi a jikinta tana jin yadda zuciyarsa ke bugawa da sauri da sauri. Tana jin numfashinsa yadda yake fita da ɗumi. Ya kai kusan 5 minutes a haka sannan ya miƙe bai iya cewa komai ba ya nufi hanyar fita. Har ya buɗe ƙofa Ummi ta kira shi, "Abdul." Tsayawa ya cak sannan ya juyo ya kalle ta. A hankali ta furta, "Soyayya kake yi, Abdul? Wace ce sunanta?" Ba tare da ya ce komai ba ya juya ya fice. Ummi wacce hankalinta ya gama tashi. Ganin Abdul cikin wannan hali, ita kam ta san yau Abdul zai yi wuya idan ya iya rintsawa. Jakar baby sis ta jawo wacce ta ajiye ta a kan gado, buɗewa ta ta samu wannan ruwa da kullum Husna ke zuwa mata da shi. Ta san dama dole za a aiko mata da shi. Rungume gorar ta yi a jikinta, a fili take faɗin, "Husna ta, zan yi kewarki da yawa. Na san idan na sha wannan maganin zan sha shi na ƙarshe kenan. Na gode, ke da mahaifinki kun tsaya wajen ganin na samu lafiya. Allah ya yi muku sakayya da mafificin alkhairinsa." Rintse idanuwanta ta yi, hawaye yana yawa a fuskarta, ta fi 10 minutes a haka kafin nan daga baya ta ɗaga da bismillah ta kafa a bakinta ta fara sha. Alhamdulillah ta furta sannan ta ajiye bottle ɗin a gefe. Wani sanyi ta ji ya ratsa jikinta, ba da daɗewa ba kuma sai ta ji jikinta ya ɗauki ɗumi. Haka tana zaune ta ringa jin sauyin al'amura cikin jikinta. Bacci ta fara ji, don haka ta fara ƙoƙarin matsar da baby sis gefe don ta kwanta. Karkacewa ta yi za ta juyar da ita, wani abin al'ajabi da mamaki ya faru. Ƙafarta ta ga ya juya gefe, da sauri ta tsaya da juyar da ita da take yi, ta fara motsi da ƙafafuwanta. Tabbas ba mafarki take yi ba, gaskiya ne ƙafafuwanta ne ke motsawa. Ƙoƙarin miƙewa ta fara, dandanan ƙafafuwan da suka fara ɓari, ta ji jiri yana ƙoƙarin ɗibar ta. Don haka ta koma ta zauna. Bayan 30 minutes tana zaune yayin da take ta nanata alhamdulillah cikin ranta na godiya ga Ubangiji. Ta ƙara ƙoƙarin miƙewa a karo na biyar. Yanzu ma dai da jirin, amma kuma hakan ta daure ta dafa bango. Toilet ta shiga ta ɗauro alwala ta fito, a haka ƙafafuwanta sun fara gajiya, jiri take ji sosai ga shi sai rawa suke yi, ji take yi kamar za su kada ita. Ƙoƙartawa ta yi ta kai wajen sallaya, a nan ta zube, da ƙyar ta zauna ta sanya hijabinta. Ta fara kai kukanta wajen Ubangijinta. Haka Ummi ta wayi gari kan sallaya ba tare da ta rintsa ba, tana ta roƙon Ubangijinta kawai. Asubahi kuwa ta ji kiran sallah da yake tana da alwalarta, sallah ta yi a wajen. Da kuka baby sis ta tashi, don haka ummanta ta ce ta juya gari, ta ce mata ta juye.
Da kuka baby sis ta tashi, don haka umminta ta ce ta tashi gari ya waye, tunda 8 ne jirgin su zai tashi. Sai ta faɗa wa Abdul ya kai su har da ita ma gidan su Husna. Hakan ne ya sanya ta daina kukan. Ƙarfe 7 baby sis ta shiga ɗakin Abdul ta kira shi, idanuwansa sun yi jazir, ga dukkan alamu bai samu rintsawa daren jiya ba. Kallo Ummi ta bi shi da shi ta ce, Abdul, ya na ga idanuwanka haka? Ba ka yi bacci ba ko? Kallonta kawai ya yi amma bai ce komai ba. Da ta ga bai da niyyar amsawa ya sanya ta ce, tashi ka kai mu gidan su Husna kafin mu tafi. Kallon agogon hannunsa ya ɗago ya dubi umminsa cikin ɓacin rai ya ce, Ummi, wace Husna kuma? Bayan fa kin ga lokaci, mu tafi kawai. Kallon Ummi ta bi shi da shi ta ce, Abdul, Husna fa na ce maka. Kuma ka san yadda take a raina, ba zan iya tafiya ba tare da na ganta ba. Ban so ko yau ne kallona da ita na ƙarshe ba. Rintse idanuwa Abdul ya sannan ya ce, Ummi, don Allah direba ya kai ku, kaina ke mun ciwo. Kawar da kai gefe ta sannan ta ce, bar shi, na fasa Abdul, tunda yau ne mahaifiyarka nake yi maka umarni kana ƙin bi. Da sauri ya tsuguna gabanta ya ce, Ummi, ki yafe ni. Ba nufina kenan ba, mu tafi to. Ya faɗa yana ƙoƙarin ɗaukar ta. Girgiza masa kai ta sannan ta ce, a'a, riƙe min hannuwa kawai. Ba tare da ya mata musu ba ya sanya hannu ya riƙe hannunta ya ɗago ta. Da duban mamaki yake kallon yadda Ummi ta riƙe shi gamgam tana ƙoƙarin takawa. Da murna ya rungume ta yana faɗin, Ummi na, yaushe kika fara tafiya? Bata ce komai ba sai murmushi da ta yi. Baby sis ma da murna ta ƙanƙame umminta. Da suka ishe ta da tambaya ne ta ce, ikon Allah kenan. Yarana, addu'a ba ta bar komai ba. Haka har mota suka isa, Abdul ya ja suka nufi gidan su Husna. Husna wacce take bakin ƙofa tana jiran Mami ta riga da ta ƙagu ta yi ta fito. Ta kai kusan 10 minutes kafin ta fito. Jamilu wanda ya gaji da jira shi da Suhaila a mota. Ya leƙo ce, Husna, idan ba za ta fito ba ki zo mu tafi. Kin san Suhailat tana da lectures. 7. Husna wacce take ƙoƙarin fitowa ta gaya take gaya wa yaya ga ta nan fitowa, bai ce komai ba ya juya. Suna mota ne Husna wacce yau ta tashi kamar mara lafiya ta ce, Umma, wato Suhaila, ke ma za ki biyo mu gidan Ya Dikko bayan kun tashi? I, zan biyo ku insha Allahu. Suhailat ta ba ta amsa sannan ta ɗora da cewa, amma kuma Husna, ina kallo yau kamar ba ki da lafiya ko? Girgiza kai Husna ta yi sannan ta ce, lafiya ta ƙalau. Suhailat ta ce, amma na ga yanayinki wani iri. Shiru Husna ta yi don ita kanta ba ta san me yake damunta ba. Jamilu wanda yake driving yana kallon titi ya ce, Suhailat, idan kin ga Husna cikin irin wannan yanayin ai ba sai kin tambayi me ya same ta ba. Dan kin sani ai. Girgiza kai ta sannan ta ce, Allah ya kyauta. Dan ba ta son cewa komai. Mami da ke wajen ta duba ta faɗa mata. Haka har suka isa school ɗinsu, Suhailat aka sauke su kuma aka wuce gidan Ya Dikko da su. A ƙofar gidan Abdul ya tsaya da motar, zagayawa ya sannan ya buɗe wa Ummi ƙofa, ya riƙo ta sosai da ƙarfi tana takawa a hankali har zuwa cikin gidan su Husna. Sallama suka yi yayin da anti wacce take ɗaki ta fito tana amsa sallamar. Ummi ta gani an riƙe ta tana takawa sai baby sis a gefenta. Murmushi ta saki tana faɗin, baby sis, sannunku da zuwa. Ummi ta yi murmushi ta ƙaraso ta riƙe ɗayan hannunta, a falo suka sauke ta. Gaisawa suka yi, nan Ummi take tambayar wajen Husna. Anti wacce take ƙoƙarin ajiye ruwa a gabansu ta ce, ai kuwa yanzun Husna suka fita ita da babanta. Za su je gidan kakarsu. Shiru dukansu suka yi, Ummi ta yi ƙarfin halin cewa, dama tafiya za mu yi shi ne muka biyo ta nan. Lokaci ɗaya kuma idanuwanta suke ƙoƙarin kawo ruwa. Saurin maida su ta yi ta kalli Abdul ta ce, Abdul, ɗauko min wata envelope cikin jakata a mota. Da sauri ya miƙe yake ɗaukowa, bai daɗe ba ya dawo da envelope riƙe a hannunsa. Ya miƙa wa Ummi, karɓa ta yi sannan ita ma ta miƙa wa anti ta ce, ga shi, idan ta dawo ki ba ta. Sannan ki ce mata ina ƙaunarta da yawa. Shiru anti ta yi tana nazarin wannan aiken. Baby sis da ta ji saƙon da Ummi ke bayarwa ta dube ta shanye da mamaki ta ce, Ummi, kina nufin ba za mu fita gidan da take ba kenan? Girgiza kai Ummi ta sannan ta ce, mama na, ki dubi agogo mana, lokaci ya kusa. Tashi dai ta fara girgiza kai tana ja da baya, da ƙarfi ta furta no ta fice da gudu.
Jikin motarsa ta tsaya tana kuka mai cin rai sosai. Abdul ne ya tashi ya bi bayanta, ɗago ta yayi yana duban ta. Rungume shi tai tana faɗin, ba na son rabuwa da Husna, don Allah ka ce wa Ummi ni kam a bar ni a nan wajen antinta da yayanta, wallahi za su kula da ni. Girgiza mata kai ya sannan ya ce, kin san babu yanda za a yi Ummi ta iya rabuwa da ke. Kin san yadda take son ki kuma ba za ki iya rabuwa da ita ba. Hannuwanta ta sanya ta zagaye shi haɗe da ƙanƙame shi gam tana kuka. Ɗago ta yayi ya ce, ki daina kuka. Na yi alƙawarin ni da kaina zan nemo Husna na kawo ki har inda take. Duk nisan duniyar da ta shiga na yi miki alƙawarin sai na nemo ta. Ɗagowa ta ta share hawayen idanuwanta ta ce, ka yi alƙawari, na yi alƙawari. Ya faɗa yana lakutar hancinta. Dariya ta mai haɗe da kuka, juyawa ya ce, bari na riƙo Ummi. Shiga ya fiddo ta, sai kuma ta fashe da kuka da mamaki anti take kallon su. Ita dai bata san wannan kuka na menene ba, haka tana kallo suka shiga suka tafi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.